وأرسل إلينا الرسل وأنزل علينا الكتب وأسبغ علينا النعم ما ظهر منها وما بطن. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والمن والإنعام والكرم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث وسلم تسليما كثيرا. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ci gaban darasinmu na littafin Umdatul Ahkam na Imam Abdulgani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. A yau za mu tashi farkon babi na 22, babi da ya tattauna akan abin da ya shafi sallah ta wutiri. Yau muna 17 ga watan Jimadal Ula na shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025 miladiya. Allah ta'ala ya mana muwafaka a cikin abin da za mu gabatar. Allah ya sa albarka, Allah ya sa mu tare a cikin ladan. Mala ya ce babul witr. Wannan babi za a tattauna a cikin shi a cikin hukunce-hukuncen wutiri. Menene ake ce ma wutiri? Yaushe ne ake fara wutiri? Yaushe ke karewa? Sannan wutiri raka'a nawa ne ake? Da sauran bayanai wanda suke da alaka da shi babu. Alwutiru a asalin larabci shine alfardu, abinda yake mara. Al'adadul fardi shi ake ce ma wutiri, adadi wanda baya rabuwa, dole sai an samu ragowa. Misalin uku, idan an raba biyu dole a samu ɗaya mara, haka biyar, haka bakwai, tara, 11, 13, shi ake ce ma wutiri kenan mara. Wannan kuma ana yin shi ne a cikin salloli na dare, kamar yadda ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma kwadaitarwa akan shi wutiri. Wutiri yana farawa bayan sallar isha'i. Ana iya yin shi farkon dare kai tsaye bayan sallar isha'i, ana iya a yi shi tsakiyar dare, kamar yadda ana iya a yi shi a ƙarshen dare. Kowanne ya tabbata a sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kowanne ya yi, kuma sahabbai sun yi, haka nan magabatanmu sun yi. Sannan shi wutiri yana karewa ne gabanin fitowa alfijir da kaɗan, ko kuma koda kana ciki idan aka ce alfijir ya bullo to shikenan sai ka yanke ka tsayar da kenan ka yi wutiri. Wannan shine kenan tsakanin isha'i, bayan sallar isha'i kenan zuwa fitowa alfijir, duka lokacin sallar wutiri ne. Duk da yake za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi ya tabbata akan yin wutiri a ƙarshen dare. Yana ƙare wutiri yakan ɗan kishin gida kaɗan sai a kira sallar alfijir, sai ya tashi ya rakatai alfajir, sai ya ɗan kishin gida kaɗan. Idan lokacin tada sallah ya sai a bashi labari cewa lokacin tada sallah ya sai a tashi a yi sallah asuba. Wannan shine abin da ya zo a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya akan shi. Ya kwadaitar da mu akan wutiri a wurare daban-daban. Yana umarni da cewa ayi wutiri. Wannan lafazin da ya zo na umarni shi ya sama wasu malamai suke ganin cewa wutiri wajibi ne, musamman jumhur na ɓangaren malikiya. Mazhabin malikiya akwai daga cikin wanda suke ganin cewa wutiri wajibi ne. Sannan kuma duba da rayuwar shi cewa bai taɓa barin wutiri ba. Akwai daga cikin nafilfili waɗanda idan yana halin tafiya yakan bar su.
Suka ce amma shi wutiri ko cikin halin tafiya bai taɓa barin shi ba. Dan ma mu gano ƙarfin shi, ko da kan abun hawa yake bai samu damar sauka ba, yakan yi wutiri akan abun hawan shi. Suka ce duka wannan dalili ne akan cewa wutiri wajibi ne. To amma dai jumhur na malamai sun taba akan cewa wutiri sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi wanda bai kamata a yi wasa da ita ba, amma ba wajibi ne ba. Domin abin da ya tabbata na wajibi daga cikin salloli shine sallolin farilla guda biyar a cikin dare, rana da yini. Kamar misali sallah asuba, sallah azhar, la'asar, magariba, isha'i, su ne abin da ya zo nassi akan cewa wajibi ne. Kamar da ya zo wasu lokuta wasu sun tambayi sallolin farilla, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo musu sallah biyar a yini. Har ma daga cikin wani ke cewa ba zan ƙara akan wannan ba. Kuma ma'aikin Allah yake cewa in yayi gaskiya zai shiga aljanna. Yace zai takaita akan salloli biyar, kuma ma'aikin Allah ya ce zai shiga aljanna. Da wutiri shi ma wajibi ne, da sai ya ce da wutiri. Da sai ya ce da wutiri. Saboda haka dai duk abin da ya zo na nassi wanda ke nuni akan lafazi na umarni ko siga ta umarni, to yana nuni akan taukidi ne, kwadaitarwa ne, cewa lalle lalle a yi wutirin nan in dai da dama, inda hali, kada a yi wasa da shi, amma bai kai matsayi na wajibi ba. Wannan kuma shine ra'ayi mafi ƙarfi, ra'ayi na jumhurin malamai. Da sauran bayanai wanda suke ƙarƙashin wannan babi, Allah ta'ala ya datar da mu. Hadisin da za mu karanta na farko shine hadisi na 125, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya ƙara da shi. Mala ya ce ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu qal, radiyallahu anhuma qal, sa'ala rajulun an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa ala al-minbar, ma tara fi salati al-layl? فقال مثنى مثنى، فإذا خشي أحدكم الصبح صلى واحدة فأوترت له ما صلى، وأنه كان يقول اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ta'ala ya ƙara yadda da su, yake cewa sa'ala rajulun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani mutum ya tambayi manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yana neman ilimi akan wannan ƙadiyya, akan wannan al'amari na wutiri. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin neman ilimi kenan. Ko dai mutum ya niki gari, ya ɗauki kayan shi, ya ɗauki guziri, ya bar gida, ya tafi domin neman ilimi, ko a cikin garinsu, ko a cikin yankinsu, ko ya tsallaka wata duniya ma, ko kuma mutum ya zamanto mai tambayan maluma da suke wato kusa da shi akan al'amurra na addini, ko kuma ya zamanto mai yawan zama inda ake karatuttuka na ilimin shari'a. Waɗannan duka suna daga cikin hanyoyi na neman ilimi. Shi yasa za mu ga sau da dama sahabbai sukan tako su zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su zauna su yi karatu. Wasu a rayuwarsu gaba ɗaya sukan lazimci majalisin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama saboda ilimi. Akwai wanda suka taso suka ƙaura suka baro garuruwansu suka dawo suka tare a masallacin ma'aiki a Madina, Ahlus Suffa, domin su yi karatu, su yi fiqihu, su san addininsu. Akwai waɗanda kuma su ba haka ba ne, sukan zo lokaci bayan lokaci su yi tambaya akan wasu masail, wasu al'amura na addini. Idan aka faɗa musu kuma sai su koma. Wasu lokutan ma sukan buƙata a rubuta musu, wasu lokuta kuma ma'aikin Allah ne yake cewa ku rubuta ku ba su. Kaga wannan duka daga cikin hanyoyin neman ilimi ne, wanda malamai da suka tace suka hada irin wannan bayanai suka ce idan ba a same ka daga cikin ɗayan uku ba, to za ka halaka idan baka dawo ba. Kai baka je ka zauna ba ka zama almajiri mai neman ilimi, kai baka dinga biyar majalisi inda ake karatu ba kana sauraron ilimi, kai baka damu da tambayar malamai ba a cikin al'amuranka na addini, kawai dai haka nan kai ka zama a cikin musulmi a biyar rima sha kiɗa. To suka ce mutum zai halaka, shine na huɗu kenan. To shine wannan ya taka mutu ya taho Ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa huwa ala al-minbari, ma'aikin Allah yana kan minbari. Jumla ce. Akwai lokacin da kuma zai jero wutirin da niyyar wutiri, idan ga yin bibi yana sallama, a ƙarshe ya yi mara. Yana da sigogi daban-daban, shi ma wutiri ne, kamar yadda muka yi bayani a wasu wurare, a wasu gabobi. Saboda haka nan ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana kan mimbari, kuma ma'aikin Allah ya amsa mishi. Wannan ya nuna cewa ya halatta ko da ana huduba ta juma'a, idan wani abu ya kasance na buƙatar magana a yi magana, ko dai shi ɗaya daga cikin masu sauraron huduba zai iya magana tsakanin shi da liman idan wata buƙata ta kama ta hakan, ko kuma shi liman zai iya tsayar da huduba ya ma wani magana, kamar yadda ko da ba a nan ba ya faru. Wata rana wani mutum ya shigo, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana huduba, sai ya ga mutumin ya zauna ba tare da ya yi rakatai tahiyatul masjid ba. Shikenan sai ma'aikin Allah ya tsayar da huduba, ya ce kai wannan da ka shigo ka zauna ka yi raka'a biyu? Sai ya ce mashi a bin yi baya ma'aikin Allah. Sai ya ce tashi ka yi raka'a biyu amma kada ka tsawaita. Har ma a wani lafazi yake cewa idan ɗayan ku shigo masallaci kada ya zauna sai ya yi raka'a biyu, shi ne ake ce ma tahiyatul masjid. Kaga wannan magana yayi yana cikin huduba. To anan ma shi wannan ya tambaye shi kuma sai ya ba shi amsa. Wannan yana ne akan halaccin zaka yi magana liman idan ana cikin huduba. Abinda aka hana shi ne wani abin da yake ya sabanin wannan, wata qadiyya kenan ko tsakaninka da wani, ko kuma wani aiki ko wani motsi ko wata magana. Amma idan ka buƙaci wani abu ko wani fiqh ko wata fahimtar wani abu ko wani taujihi tsakaninka da liman zaka iya kai. Misali wasu lokuta kana cikin masallaci, wani abu ya kasance a waje wanda ya kamata a duba shi. Misali damuna ana ruwa, mutane wanda suke waje sun fi yawa da wanda suke cikin masallaci. Liman hankalin shi ya ɗauko yana huɗuba, za a iya ba shi labari, wani ya shigo ya ce ruwa ake a waje a takaita. Wannan yana daga cikin masalih na jama'a wanda idan an yi hakan ba saba ma shari'a ba, da abubuwa dai wanda suka yi kama da wannan na maslaha ta wato jama'a. Saboda haka sai tambayi ma'aikin Allah yake cewa ma tara fi salatin layl, me za ka faɗa dangane da abin da ya shafi hukuncin sallar dare? Me hukuncin sallar dare? Yaushe ake fara sallar dare? Yaushe ake kare sallar dare? Raka'a nawa ake sallar dare? Duka ya shiga cikin wannan tambaya. Tambaya ce mai faɗi. Abin da yake so a bashi wato ilimi, hukunci akan abin da ya shafi sallar dare. Shine sai ma'aikin Allah yake cewa qal, sai yake cewa masna masna, ma'ana salatul laili masna masna. Sai ce ita sallar dare raka'a biyu biyu ce, kenan ita shafa'i ce. Nan sallar dare a dunkule kenan, ba tare da an ware wutiri ba. Sallar dare ya ce raka'a biyu biyu ne. Idan ka yi raka'a biyu sai ka yi sallama, idan ka yi raka'a biyu sai ka yi sallama. A nan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai iyakance sallar dare ba, kawai ya ba da siffarta ko kaifiyarta. Ya ce sallar dare raka'a biyu biyu ake, mathna mathna. Akwai lafazin da ya zo cewa salatul laili wan nahari mathna mathna, shi ma ya inganta. Sallar dare da sallar rana, ma'ana nafila ta dare da ta rana, mathna mathna, raka'a biyu biyu ake ana sallama. Da wannan ne wasu malamai suka taya akan cewa sallar dare ba ta da iyaka. Abin da ake so ka ɗauki abin da za ka iya don kar ka fara ka bari. Allah sallallahu alaihi wa sallama baya wuce raka'a 11 a sallar shi ta dare. Wani lokacin yakan iya raka'a 13. Nan sai suka yi taujihi ko suka yi jam'i na hadisan guda biyu. Duka hadisin Ummu na Aisha ne. Wani waje ta ce 11, wani waje ta ce 13. Sai suka ce abin da ake nufi da 13, akwai raka'a biyu da yake yi na bayan sallar isha'i. In ta ce 13 kenan ta hada da wannan raka'a biyu na bayan sallar isha'i. In ta ce 11 kuma ban da wancan raka'a biyu na bayan sallar isha'i. Da haka nan kenan babu cin karo tsakanin hadisai guda biyu. Sai ya zama to magana biyu ta rage. Shin sallar dare tana da iyaka, dole za a tsaya kan raka'a 11 ne, ko 13 hada raka'a biyu na bayan sallar isha'i, ko a inda mutum ya yi raka'a biyu ya yi sallama babu laifi ko da raka'a nawa yayi?
To shine sai aka samu sabanin fahimta, kowa ya bayani gwargwadon abin da ya fahimta. Wanda suka taba akan irin wannan hadisin da suka ce a'a, ba ta da iyaka, daga cikin malaman sunna ne su ma suka ce inda ka yi raka'a biyu ka yi sallama, ko nawa kai babu wani abu, in ka zo za ka tsaya sai ka yi wutiri. Wasu malaman kuma, musamman ahlul hadith, suka ce a bina'i akan wancan hadithin na Ummuna Aisha, ba za ka wuce raka'a 11 ba ko 13 idan ka hada da mi, idan ka hada da wato raka'a biyu na bayan sallar isha'i. Kaga saɓani ne na fahimta. Idan ka ɗauki wannan kana da dalili, kana da magabata. Idan ka ɗauki wancan kana da magabata. Wannan shine saɓani wanda ba na san ra'ayi ba, kuma duk ra'ayin da ka kama ka gamsu da shi, ba ka yi san ra'ayi san zuciya ba. Amma haka kawai a kirkiri saɓani, ga nassi sai a kawo saɓani, to shi wannan shine sabanin da ba a kallon shi. Allah ta'ala ya shirya da mu. Saboda haka sai ma'aikin Allah ya ce masna masna, sallar dare raka'a biyu ne, ba za ka dinga yin raka'a huɗu ba, ko raka'a shida, ko raka'a takwas, ko raka'a ɗaya ba, sai dai wutiri za ka yi a ƙarshe, sai ka yi raka'a ɗaya misali. Amma in dai za ka yi nafilfilin dare, raka'a biyu ne ka yi sallama. Muka ɗauki wannan ra'ayin, ko nawa kai ya halatta. Ƙarshe in ka gaji ko za ka tsaya ko kana ganin lokaci, to shikenan sai ka yi mara, ko dai ka yi wutiri da raka'a ɗaya, ko ka yi wutiri da raka'a uku, ko ka yi wutiri da raka'a biyar, ko raka'a bakwai, ko raka'a tara. Duka ya tabbata, za mu gani a cikin wannan babi insha Allah. Wannan shine. Sai ya ce fa idza khashiya ahadukum subha salla wahida fa autarat lahu ma salla. Idan ɗayan ku yayi tsoron asuba kenan, alfajr kenan, tulu alfajr, salla wahida, sai ya salla raka'a ɗaya, fa autarat lahu ma salla, sai ta mishi wutiri akan abin da ya sallata kenan, sai ta kasance mishi wutiri akan abin da ya na wato sauran abin da ya gabata na sallar shi. Wannan ya nuna cewa kenan ana wutiri da raka'a ɗaya. Nan wurin wancan shafa'i ne, masana masana. Sai ya tsoron fitowa alfajir, sai ma'aikin Allah ya ce sai ya yi wutiri da raka'a ɗaya. Kenan wutiri yana farawa da raka'a ɗaya ne, yana kaiwa har raka'a 11 zuwa raka'a 13. Duka idan ka fara su da niyyar wutiri, ma'aikin Allah ya yi wutiri da raka'a ɗaya, ya yi da uku, ya yi da biyar, ya yi da bakwai, ya yi da tara, ya yi da 11, wanda ruwaya 13 kenan. Sai mu cire raka'a biyu na abin nan na isha'i, kenan raka'a da 11 ne. Wasu ka ce sai a ce da 13 din, tunda 13 ya yi su a jere bai raba ba. Duka wannan ya zo kuma yana da sufa, kamar yadda a cikin nan insha Allah za mu gani wasu hadisan za su zo wanda suke bayani akan wuturi na adadin rakawoyin da muka yi bayani. Saboda haka nan da yana tabbatar mana da cewa wuturi da raka'a ɗaya shine wato mataki na farko, domin babu ƙasa ga haka sai dai sama da haka. Ya ce wa annahu kana yaqul, kuma ya zama wuturi. Duk abin da mutum ya sallata masana masana, yana raka'a biyu yana sallama, abin da ake so a ƙarshe dai ya yi mara kenan, ya yi wuturi, sawa'an da raka'a ɗaya ne ko da raka'a uku ko da raka'a biyar ko kuma abin da yake sama da wannan. Musamman ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana karantar da mu cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala wutiri ne, kuma yana son wutiri a cikin al'amura na ibada. Shi yasa hatta a wajen abinci, ma'aikin Allah idan zai ci dabino ko da wani abin da yake da ƙwaya ko ƙwara, yakan yi wutiri, ko ƙwara ɗaya ko ƙwara uku ko ƙwara biyar, bakwai, tara haka. Saboda duk abin da zai yi a sa mara cikin shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan sa mara. Shi yasa a wajen istijmar ma ya ce ko dai kai da ɗaya idan ya wadatar, ko kai da uku idan ka buƙaci kari, ya zama wutiri biyar, bakwai, tara, abin da ya tafi. Shine tsarkin dutse kenan, ko wani abin zai ɗauki wurin dutse din, ko da ba dutse ba, banda kashi, banda ciwarren abin nan jini, ko kuma wani abin da yake kazanta ne. Don abin da zaka goge mai tsarki idan ka yi ɗahara da shi, istijmar kenan, lokacin da baka samu ruwa ba yayi. To kaga nan ma sai ya ce wutiri. Haka za mu ga abubuwa da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wato ya zama wutiri ne. Shi yasa shi wutiri ba a yin shi sai idan an kare, sai idan an kulle. Shi yasa wasu malaman suke gani ma idan ka riga ka yi wutiri ba za ka dawo ka sake wata nafila ba.
Duk da ke wasu suna ganin cewa abinda ba za ka sake ba shine wutiri. Suka ce wani hadisin ya yi bayanin cewa ba a wutiri biyu a cikin dare guda. Kenan kana iya kayi wutiri, ka kwanta ka tashi kana so kai nafila, sai ka yi shafa'i kenan, kai raka'a biyu misali, ko raka'a huɗu ko shida. Abinda ba za ka sake ba shine wutiri idan ka yi wutiri, sawa'an da raka'a ɗaya ne ko da raka'a uku ko da raka'a biyar ko kuma abin da yake sama da wannan. Wanda za mu ga zahirin abin da ya fi ƙarfi shine shi wutiri shine makullin sallar dare. Wannan wato abu ne wanda ke dalili mai ƙarfi a kan shi, tun daga shi a nan ya ce ij'alu akhira salatikum bil laili witran. Kuma akwai hadisai makamantan wannan da yawa cewa shi wutiri shine makulli na sallar dare. Duk da yake akwai wancan fahimta cewa wutiri ne ba za ka sake ba, amma idan buƙata ta kama ka tashi kana iya ka yi shafa'i misali, gwargwadon abin da ya sauka. To wannan hadisi a gurguje shine hadisi na farko a wannan babi. Mun ji kuma abin da ya kunsa na bayani na kaifiya ko sifa daga cikin sifofi na sallar dare. An ba mu ka'ida cewa ita sallar dare raka'a biyu biyu ake yi sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a haka ya rayu, duk inda ya tashi sallar dare raka'a biyu biyu yake yi sallama. Sai idan zai wutiri sai ya wutiri. Wutirin nan shine muka ce ya tabbata ko da raka'a ɗaya ko da raka'a uku. Raka'a ukun nan ko dai in jero su raka'a uku in zauna a ƙarshe in yi tahiya in sallama, wanda jumhur na malamai sun tayi akan cewa wannan siga ta kowace, ko kuma in yi raka'a biyu da niyyar wutiri in yi sallama, bayan na yi tahiya in tashi in ƙaro ɗaya in yi tahiya in yi sallama. Wannan ɓangaren Malikiya suka ce shi ya yi ƙarhi. Wasu malamai suna ganin zan iya in yi raka'a biyu in zauna in yi tahiya in tashi in yi raka'a ɗaya in yi tahiya in yi sallama. Suka ce shi ma wannan su ba ta halatta. Amma wasu malamai suka ce ba ta halatta ba saboda ta yi kama da magariba. Magariba ce ake yin raka'a biyu a yi tahiya a tashi a yi raka'a ɗaya a yi tahiya a yi sallama. Shi ne ko dai ka jero su gaba ɗaya ka yi zama ɗaya a ƙarshe ka yi tahiya ka yi sallama, ko kuma ka yi raka'a biyu ka yi sallama sannan ka yi raka'a ɗaya ka yi sallama. Ɗayan wanda kai daga cikin wannan yayi. Haka idan ka yi da raka'a biyar, raka'a biyu ka yi sallama, raka'a biyu ka yi sallama, raka'a ɗaya ka yi tahiya ka yi sallama. Ko kuma kana so gaba ɗaya ka jero raka'a biyar, ƙarshe ka yi zama ɗaya ka yi sallama, duka ya tabbata. Haka raka'a bakwai, haka raka'a tara. Amma shi na raka'a tara in ka jero biyu biyu kana sallama, idan ka zo ƙarshe shikenan sai ka yi raka'a ɗaya ka yi sallama. Amma idan ka jero su gaba ɗaya to dole ana so ƙarshe raka'a takwas sai ka yi tahiya ka yi sallama sannan ka kawo ɗaya ka yi sallama. Shi ɗan bambanci akan wancan fuskokin, wanda insha Allah idan mun kawo gaba a kowane hadisi wanda ya shafi wani sifa ta wutiri, insha Allah za mu yi ƙarin bayani. Saboda dai kada ka ga an yi wutiri da abin da ba shi ne ka saba ba, ka ce sabon addini ko sabon al'amari, ko ka ɗauka cewa kuskure ne, alhali kai ke kan kuskure. Yana da kyau mu sani ko da ga wanda muka riƙe muna yi. Cikin riƙewa din a riƙe wata sifa akwai karantar da mutane, musamman yanzu da ba karatu ake ba. Kaga yanzu idan ka je masallatai lokacin sallah azumi, galibi sifofin da ake riƙewa kowa ya iya. Kenan kaga mata da yara kowa zai iya wutiri a gida da kanshi. Yana da daga cikin fa'ida ta riƙe wata sifa din. Fa'ida kuma caccanzawa shine a karantar da mutane akwai fuskoki daban-daban. Kar ka je ga wani yayi wata fuska ka ɗauka cewa kuskure yayi, ko kuma abin da ya ma sabanin shari'a ne, ko kuma bai iya bar sauransu. Ko da ka riƙe wata sifa to kasancewa akwai wasu sifofin kuma kowanne akwai dalili akan shi mai ƙarfi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka hadisi ya ba mu ka'ida cewa sallar dare raka'a biyu biyu ce. Sannan kuma duk yadda mutum yake sallah ya dinga kula, don abin da ya fi muhimmanci shine wutirin nan. Shi yasa har ma'aikin Allah ya ce inda yanku yana tsoron alfijir ya bullo ya dakatar da wannan sallah ya yi wutiri. Kaga wannan yana nuni akan muhimmancin wutirin. Kaga sallah yake, amma cikin yana sallah din ma'aikin Allah ya ce in ya ga alfijir zai bullo ya dakatar ya yi wutiri. Kenan wannan ya nuni akan wutiri, muhimmancin wutiri. Shafa'i sallah ce, nafila ce, wutiri ma nafila ce. Amma kana wannan sai aka ce idan kai tsoron alfijir ka dakatar ka yi wutiri. Babu shakka wannan yana nuni akan wato ƙarfi da muhimmancin sallah ta wutiri.
Wannan kenan. Sannan muna da ƙa'ida ta cewa sallar dare ana so ta zamanto wutiri ne. Ƙarshen sallar dare kenan ana so ta zamanto wutiri. Shi yasa har ya ce idan mutum ya ji tsoro to ya dakata ya yi wutiri idan ya tsoron fitowa alfajir. Wannan hadisi riwaya ce ta Bukhari da Muslim kenan, sun haɗu a kan hadisin, lafazin hadisin da ma'ana hadisin duka kowanne daga cikin su ya rawaito. Akwai ƙari daga Imam Ahmad na salatul laili wan nahari mathna mathna, can kuma sun haɗu akan wancan ƙari, amma anan sun ittifaki akan wannan lafazi na cewa mathna mathna ba tare da wancan ƙarin ba. Wannan hadisi yana karantar da mu wato al'amura da yawa, akwai darasi da yawa cikin shi. Na farko dai, mutumin da duk bai san wata matsala ta addini ba, kada kawai ya shiga haka nan ya dinga ibada da jahilci, ya yi tambaya kamar yadda Allah ta'ala ya umarni da cewa a yi tambaya. Kar mutum ya ga cewa na jima ina yi, in na yi tambaya kamar wata kasawa ce ko wani abin kunya ne. A kasawa shine mutum ya yi ta ibada bai san me yake ba. Shi addinin musulunci abu ne wanda ake so a yi shi hujja da hujja, gaskiya da gaskiya. Haka Allah ta'ala ya ce, duk abin da za a yi to kai shi akan hujja, akan dalili. Shi yasa ya koma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya bayyana mana. Bai ruwan mu dinga lalibe ko muna kallon ana yi komi, kallo kadai ba zai isa ba. Akwai abin da sai ka kalla kuma sai ka tambaya, sai an muka bayani. Kallo kadai ba zai wadatar ba. Idan ka haɗa kallo din, kana kallo kuma ka tambaya, to kaga hakan shine mafi cika. Amma dai mutum ya ce kawai na ga ana yi, wannan sau da dama akan samu kusakuri a cikin addinin mutum. To da haka shi yasa wannan mutum ana cikin huduba bai ji nauyin kowa ba, saboda tambaya ce zai ya tsayar da ma'aikin Allah, ya ce, ya ma'aikin Allah, ba ni labari, ina tambaya akan sallar dare, ya ake yin ta, yaushe ake yin ta, raka nawa ake? Shi ne dunkule kawai ya ce, ma tara fi salatin laili, me za ka faɗa akan sallar dare? Shi ne ma'aikin Allah ya dunkule bayanin ya kawo. Na farko dai sunna ce mai ƙarfi, ga lokacinta, ga abin da ake so a yi, da ya dunkule wanda malamai suka yi bayani, suka fitar da hukunce-hukunce da dama a ƙarƙashin. Ya yi magana da liman lokacin da ake huduba, idan wani al'amari ne wanda ya shafi wato fikihu kenan, abin da ya shafi fahimta ta addini, kamar yadda muka gani a nan da kuma wasu hadisai wanda mun ambaci wasu daga cikinsu. Sannan wannan yana karantar da mu wato kwadayi, irin kwadayin alkhairi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa ko da cikin ayyukan alkhairi ne, to duk da haka nan kuma akwai wani alkhairin da kuma ana so kuma ka zamanto mai kwadayi a kan shi. Wannan yana karantar da mu cewa a cikin al'amarin addinin musulunci, in aka ce ga wani abu mai kyau, ga wani wanda ya fi kyau, to inda hali ka samu ka yi wancan wanda ya fi kyau nan, duka masu kyau ne, amma inda hali ka samu ka yi wanda ya fi kyau nan. Nan duka sallah ce, sallar dare, mathna mathna, kana raka'a biyu kana sallama, kana raka'a biyu kana sallama. Sai ma'aikin Allah ya ce idan kana tsoron fitowa alfajir to ka dakata ka yi wadda za ta ƙare, wadda ba ta da tabbas. Mutum zai dinga ƙoƙari na idan ya ga abin da ya fi shi yake so ya samu a rayuwa, a al'amuran yau da gobe. To kaga addini ne ya kamata a ce mutum ya dage fiye da haka. Misali, ko da abinci ne kala biyu, wannan yana da daɗi, wannan yana da daɗi, wancan ya fi daɗi, babu shakka in dai kana da dama ka zaɓi ɗaya daga cikin abincin nan, wancan za ka zaɓa wanda ya fi. Haka idan sutura ce ko, waccan mai kyau ce mai tsada, waccan mai kyau mai tsada, waccan ma haka. In dai da dama da hali, kana da kuɗi misali, ko kuma a'a kana da halin a ce ɗauki guda daga ciki, kuma kowanne mai kyau ne, sai iyayenka sai ka zaɓi wanda ya fi kyau. Haka idan abin hawa ne ko, ga motan 350, ga na 450, ga na 500, ga na nawa, in dai da hali da dama an baka zaɓi, ko da kuɗin ka ko da ba kuɗi, in dai babu wata matsala kawai zaɓi aka ce ka zaɓa, za ka zaɓi wanda ya fi. Haka mota ko, haka gida, haka duk abin da ka sani na rayuwa. Wannan a duniya kenan zai kare. Kaga wannan yana da kyau, wannan da kyau, wancan da kyau, amma ka fi son wanda ya fi. In zan yi zaɓe a cikin al'amuran duniya wanda za ta wuce ko, kamar ga tana haka Allah ya sabata, kamar wasan yara.
Lahawun wa la'ibun wa zinatun wa tafakhurun bainakum kamathali ghaythin, kamar ruwan sama ya sauka, a shuka abin shuka ya fito ya girma ya kosa ya bushe, a bubbuge a take, a yi kawo ba a yi ba. Haka Allah ya sabanta duniya. Kamar wasan yara, a yi ruwa su zo su dinga tara ƙasa ko laka suna tura suna gida ko makamancin wannan, kuma a baje su tashi su watse. Kamar kasuwa, idan safiya ta yi ana gangarowa da guda-guda, wancan ya fito daga gabas, wancan daga yamma, wancan daga kudu, wancan daga arewa, a cika can marece kuma a fara zararewa ana watsewa, a waye gari ko ba a taru ba. Duniya kenan. Kuma kana zabe abin da ka zaɓa nan ka tabbata sai ya kare, ko ka kare ka bar shi, ko ka kare tare. To ina ga abin da idan ka zaɓe shi zaka dawoma cikin shi na alkhairi ko na sharri. Kaga shine ya kamata a ce an yi takatsantsan. Zaka da dama daga cikin mutane idan mutum yana takatsantsan wajen addinin shi sai a ɗauke shi dan tsananin addini. Ba haka ba ne. Kyakkyawan makoma ce yake so, mafi kyawu ne yake so, tunda a duniya ma yana son mafi kyawu sai in bai samu ba. To kuma wannan ga hanya Allah ya baka, abu ne mai sauƙi, kowa ya zaɓi mafi kyawu, dan ba za ka zaɓa ba. Me abin mamaki da mutum ya ce ya yi zaɓen mafi kyawu? Ba laifi ba ne ga wanda ya sani fa muna karatu. Allah ta'ala ka fahimtar da mu. To da haka wannan hadisi yana karantar da mu darussuka cewa sallar dare raka'a biyu ne a yi sallama. Cikon sallar dare shine wutiri. Wutirin nan fuskoki gare shi da yawa, wanda ka ɗauka kai daga cikin abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi. Kenan ba iyakance sallar dare ba da wani adadi, kawai dai abin da ake so raka'a biyu biyu a yi sallama. Sabanin muka ce wanda suke ganin cewa raka'a 11 ko 13 ba za a wuce wannan ba, wannan kuma kowa da abin da ya dogara da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fahimta ce kawai ta sha bamban. Duk abin da za ka yi dai ka yi shi da ikhlasi, ka yi shi da niyya, ka yi shi dan Allah. Musamman wanda zai iya karantawa ya fahimta, to ya karanta ya yi aiki da abin da yake jin shi ne a fahimtar shi ya fi bayan ya karanta nasirin na abin nan. Haka wanda zai koyi, ya yi koyi da wanda yake ganin gwargwado, yana ganin cewa ya san abin nan, kuma ya ba shi amana, kuma yana da amana ta ilimi ta yadda zai mishi bayanin abu yadda yake ba tare da ɓoye wani abu ba ko ƙara wani abu. Haka wannan hadisi yana karantar da mu cewa wutiri sunna ce mu'akkada, kenan sunna ce mai ƙarfi daga cikin sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda yake karantar da mu cewa wutiri yana farawa da raka'a ɗaya ne, sannan yana karantar da mu cewa Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan wannan hadisi ya nuna mana cewa abin da ya fi shine wutiri ya zamanto bayan me? Bayan shafa'i. Shi yasa ya ce salatul layli mathna mathna, idan khashiya ahadukum tulu as-subha ko tulu al-fajr salla wahida fa awtarat lahu ma salla. Kenan sallar dare raka'a biyu ne. Ya nuna cewa ana so akalla ka gabatar da shafa'i akan wutiri ko da raka'a biyu ne kai sallama. In ka samu ka kara akan haka kuma shine abin da ya fi. Allahu ta'ala alam. Wannan hadisi kenan mun ji abin da ya kunsa da daga wani ɓangare na hukunce-hukuncen wutiri da kuma sallar dare. Sai mu shiga hadisi na gaba na 126, hadithin ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Mala ya ce an Aisha radiyallahu anha qalat min kulli al-layli qad awtara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min awwal al-layl wa awsatihi wa akhirih fantaha witruhu ila as-sahar. Take cewa Allah ya ƙara yadda da ita, take cewa min kulli al-layli qad awtara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa biyar biyar ka samu, in ma awa huɗu huɗu ne ko shida shida, duk dai abin da ka samu, to kowane kaso an samu a cikin wannan kaso din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wutiri. Wannan ke nuna cewa shi wutiri farkon shi shine idan an yi sallar isha'i, ƙarshen shi shine idan alfijir ya bullo. Saboda haka a tsakanin wannan babu wani lokacin da wato bawa ba zai iya tashi ya wutiri ba. Musamman wani ma zai iya sallar isha'in a wani wajen da yake sauri ba zai iya tsaya ya wuturin ba, ko kuma irin masallatai yanzu a zamani da an kare so ake kowa ya fita, wanda aka dora ma nauyin kula da masallacin dama ya matsu kusan ini guda a masallacin yake, so yake da an kare a rihe ya rihe ta yi. Za ka yi abin ba cikin nutsuwa ba. In kana so ka yi rako'i da yawa zai wahala a nan wurin, haka kana ya ka jinkirta ka ta gida.
Ko kana cikin halin tafiya, ka kusa gidan amma ka yi sallar isha'i, in ka za ka yi wucirin kana buƙatar ka wuce da sauransu. To kaga za ka yi farkon wanda za ka yi jinkirta ko tsakiyar daren ko kuma kishi na ƙarshen dare. Haka nan ko mutumin da idan ya kwanta yana jin wajen tashin sai a hankali, musamman wanda suke da ayyuka wanda za a wuni ana yi ko kuma aiki na wahala, kaga wannan shi kuma sai ya zaɓi farkon daren sai ya wutarin shi. To shine hikima ta tanawu kenan, daidaita lokacin ko kuma kasa lokacin, kowa zai samu abin da ya dace da shi. Wanda ya gaji farkon dare sai ya kwanta, in ya huta sai ya tashi. Wanda yake ganin kuma gajiya tana iya sa shi ya ƙi tashi, sai ya ƙoƙari ya yi, shi kenan ya kwanta kuma sai sallah asuba. Wannan yana nuni akan sauƙi na addinin musulunci, sauƙi na addinin musulunci. Babu wanda ba a bashi dama ba gwargwadon halin shi, gwargwadon yanayin shi, gwargwadon aikin shi, gwargwadon lokacin shi. Allah ta'ala ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ba mu sa muku wani kunci ba a cikin al'amuran addinin musulunci. Shi duk abin da Allah ya ce mu yi, to abin mai sauƙi ne, muna iyawa. Sai dai wani yanayi zai iya sawa ne ba da lahiya, kowa ne yana cikin wata larura ko yana cikin wata tahiya ko wani abu, wannan wani abu ne daban. Amma a dunkule duk abin da Allah ya ce mu yi muna iyawa, kuma sauƙi ne. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da sauƙi a cikin wannan shari'a, baya nufin ya kunta na ibada na wajibi kama zuwa ga abin da suke na fulfili. Za mu ga cewa kowa zai iya ƙoƙari ya samu gwargwadon abin da Allah ta'ala ya kaddara ya samu, inda ba sakance ba ya wasa da dama ko lokaci da sauransu. To da haka a nan take cewa a kowane kaso na dare, daga kaso ukun nan kenan, mun kasa dare uku, qari a wutar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan qari littahqiq tana ba mu tabbaci cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan ka kasa daren nan kashi uku, kowane lokaci ya wuce kenan, kowanne kai ka dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ɗaya daga cikin amfani kenan da wato ummahatul mu'minin wato suka taka rawa a cikin wannan tahiya ta addinin musulunci. Sun rawaito mana da yawa daga cikin ayyukan ibada wanda da dare ma'aikin Allah yake yi kuma a gida yake yi, wanda ba dan su ba da wani abin da dama ba mu same shi ba. Kuma daga cikin hikimomi, idan mata ɗaya ce ko mata biyu, ana iya samun wani uzuri ko wata larura ya sa wani abin ya kubce musu. Sai Allah ya kaddara mishi mata da yawa, mata tara ya rayu da su, ya mutu a kansu. Ya auri mata 11, ya mutu ya bar mata tara. Waɗannan matan hikima shine domin ɗauko mana shari'a, abin da waccan bata gani ba waccan ta gani, abin da ba a yi ɗakin waccan ba an yi ɗakin wannan, abin da waccan ta gani ta manta waccan ba ta manta ba. Kenan duka wannan domin su haɗu su taimaka wajen ɗauko wannan addini har a kai shi ga al'umma musulmi wanda za su zo baya. Sai karantar da tabi'ai, tabi'ai sai karantar da tabi'i tabi'in, haka abin yake tahiya, malamai suka gada, haka nan kuma ila yawmil qiyama, har zuwa alkiyama. Don ma'aikin Allah ya ce ba za a gushe ba, wannan addinin zai samu wasu mutane wanda za su tsaya su jajirce su dinga bin shi sau da kafa kamar yadda aka saukar da shi, har sai Allah ta'ala ya tsaya da alkiyama. Ko da yan kaɗan ne dai sai an samu. To idan babu irin wancan, taya ne za a yi? To shine wasu ke ƙoƙarin bata addinin da hikima, sai su bata, su soki waɗancan nan, su soki matan na ma'aikin Allah, su soki sahabban shi, su bata su a ce yan kaɗan ne na kirki. Saboda idan aka ɗauki hadisan da suka rawaito, shari'a da suka rawaito, aka bata, an bata su kenan, an bata abin da suka rawaito. Ba ka cewa mutum kahuri ne ko kuma munafiki ne ko kuma mutumin banza ne, kuma ya rawaito maka addini kuma ka yi aiki da shi, ba zai yiwu ba. Kaga wata hikima ce kenan ta ruguza addinin. Idan aka wajibi ne mu san wannan. Da ka ji wannan suka ko a fakaice ga matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zabo sai ya bar wasu, munafirci ne, kuma akwai manufa, mummunan manufa ga ƙarshen wannan. Haka da kaji sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wannan ƙoƙarin sukar su, yana ƙoƙarin sukar lamarin su, yana ƙoƙarin jingina masa wani abu na wato rashin mutunci ko rashin addini, ko ya jingina su ga munafurci da sauransu, to kasance waccan manufar ce. Ana so a rusa addinin, amma kai tsaye ba zai rusu ba, sai an biyo ta bayan fage, sai an biyo ta barauniyar hanya. Wanda bai gane ba, ana bata maka sallama, ai ba buƙatar shaida wani.
Biya ce kawai zami, biya ce kawai zami. Allah ta'ala ya riga ya musu kuɗin goro, ya ce radiyallahu anhu wa radu an. Allah ya zano su, ya ambato na Makka, ya ambato na Madina na farko, ya ambato wanda suka biyo su, wanda galibi duk sahaban da zaka kawo yana cikin su. Sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Idan ka ware wane da wane da wane, nassin aya ya ce ya yarda da su gaba da ya dunkule su. Dama ba suna ya kawo ba, bai ce wane da wane ba, kawai sahaban ya siffanta na Makka, na Madina, na farkon nan da wanda suka biyo su, na yarda da su, sun yarda da ni. Sai wani ya zo ya ce ban da wane da wane, sai ya kawo nassin aya ko ingantaccen hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan babu, maganar shi za mu bi ko maganar Allah? Maganar ma'aikin Allah za mu bi ko maganar wani? Ma'aikin Allah ya yabe su, ya yabe su, ya yabe su, har ya nuna cewa duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi bai kai ba na ɗayansu, ko mun abin yayi yawa bai kai ɗayansu ba idan ya ciko hannun shi biyu ko kuma cikon hannu ɗaya ma. Misali da za ka ɓangaren dukiya kai ta ƙoƙari, kai ta ƙoƙari, ɗayansu idan ya ciko hannu biyu haka ko ya ciko hannu ɗaya, ma'aikin Allah ya ce ya fi ka. Shi yasa farko ya ce kada ku zage sahabbaina. Kaga wannan mu'jiza ce. Za a zo zamanin za a zage su kenan. Mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya san za a zo wasu miyagun bayi su dinga ƙoƙarin bata su. Sai ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take hannun shine Allah. Rantsuwar musulmi kenan. Law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban, da ɗayan ku zai ciyar ya ba da wata kyauta ko wani alkhairi ko wata sadaka ta kai girman Uhudu ko ma zinare ne, zahaban, ma balaga muddu ahadihim wala nasifahu, bai kai ɗayansu idan ya ba da mudu guda ba ko kuma rabin mudu. Mudu shine ka ciko hannunka haka, madaidaicin mutum. Dutsen Uhudu, tarin dutsen Uhudu in ka ba da ba kai ba su ɗayansu idan ya haka. Su suka taimaka ma'aikin Allah lokacin da yake neman taimakon, lokacin da baya da kowa suka zame mishi kowa. Ko ya kira suka amsa, suka ce ko mutu kore ko samu ko rishi ko daɗi ko ya suna tare da shi, kuma Allah ya gaskata su. To kuma yanzu kai ka zo kai waye, kai waye shaide ka, kai da koma ta ka ba ta shaidar ka ma, ɗayan ka ma sun san cin amanar ka da nuna bambancin ka, amma sai ka ji shine wani ko asawaki baya, amma shine za ka ji ya cika baki ya watsa masa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma matan shi. Ta yaya halitta da Allah ya hisu gaba da cikin duniya kuma ya gama shi da kazaman mutane, a ce abokan shi ko surukan shi ko matan shi a ce ba na ƙwarai ba ne. Ta yaya shi ake zagi? Ko kai yanzu duka aka ce wani mutumin ƙwarai ne, amma duk abokanka gaba da amannanka na kusa da surukanka da wasu daga cikin matanka da wasu daga cikin ɗaya aka ce su kuma ba na ƙwarai ba ne. Da Allah me ake nufi? War a ce kai ba na ƙwarai ba ne. In ko kai yarda to mahaukaci ne kai. Ya za ka yarda kai kaɗai na ƙwarai cikin mutanen da suke kewaye da kai? Haka akwai abin mamaki. Allah ta'ala ka shirya da mu. To aqida ce dole a yi tambihi a kanta. Duk in gaba ta zo dole a yi bayani. Saboda ta zama fitina, ana ɗora mutane musulmi akan ƙiyayya da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Kamar yadda wasu suke kuma ɓangare guda suke dunkule gaba ɗaya ma ba tare da ko dan warar wasu ba. Masu cewa Qur'ani zalla ko. Haka ba su san Qur'anin ba. Inda sun san Qur'ani, sun san Qur'ani ana fahimta shi ne ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da nassin alqur'anin. Shi aka ce ya bayani. A ce kai bayani ba na ɗauka ba. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim. Allah ya ce mun saukar maka da azzikir shine alqur'ani don ka bayyana ma mutane abin da aka saukar musu na wahayi. Dan Allah me hikima Allah ya ce kai bayani kuma ba dan a ɗauka ba? Akwai hikima. Yanzu in tara ku wannan bayanin sai in ce na zo in muku bayani ba don ku ɗauka ba. Dan Allah mutum mai hankali ne. Dan a ɗauka ne. Shine abin da aka ɗauko wannan hadisan. Maganganun ma'aikin Allah na shekara 23, ayyukan shi na shekara 23, mu'amalar shi ta shekara 23, halayyar shi, sifofin shi na shekara 23, suna ake dunkulewa ake cewa sunna, shine ake cewa hadisi, shine bayanin alkur'ani din. Don wannan sai a ture, sai wani ƙato a ɗauki magana shi, shi ya karanta ya fasa ya ce kaza ake nihi, shi daidai ne, amma ma'aikin Allah shi ba daidai ba ne a ɗauki magana shi. Kaga muna karatu mutumin ko kallo bai ishe mu ba. Dole a dinga karatu, dole a dinga zauna. Shi ma in ya san akwai karatun ba zai magana ba. Amma suna aunawa, suna lura da musulmi, suna ƙara nisa da makarantu, suna ƙara nisa da masallatai wajen karatu. Kowa ya kwaso sharar shi sai ya zuba.
Ba mai mishi magana, ba mai mishi ma'arada. Wani ko kallo Allah bai isa ba, sai ka taka shi ka wuce, baka san ka taka shi. Saboda abin da ya zo da shi kuma ka ce ba zai yarda da shi ba. Allah ta'ala ka shirya da mu. Take cewa kowane lokaci na dare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar dare, yayi wutiri. Take cewa min awwalil layli, a farkon dare yayi wutiri. Farkon dare daga sallar isha'i zuwa kashi na farko kenan yayi wutiri. Wa awsatihi, yayi wutiri a tsakiyar dare, kaso na tsakiya cikin kaso uku na dare yayi wutiri. Wa akhirihi, yayi wutiri a ƙarshen dare, kaso na ƙarshe kenan. Ne idan muka duba za mu ga athlath aka kasa dare ne, uku ne aka kasa shi. Shi yasa ma'aikin Allah yake cewa sulisi ko? An aka ce sulisi kenan nawa aka kasa? Kenan uku aka kasa. Shi yasa an mance kasan dare kullum mu san cewa uku ne. Tunda ya ambaci sulisi kenan ɗaya cikin uku kenan yake nufi. To shi su take cewa fantaha witruhu ila sahari, amma wutirin shi ya kare lokacin asahar. Asahar shine akhiru juz'in min al-layli, kaso na ƙarshe na dare, wanda daga shi sai bulowa alfajir kenan. A wannan ya kare wutirin shi, ma'ana a ƙarshe ƙarshen rayuwar shi ya lazimci yin wutiri a ƙarshen dare. Shi yasa malamai suke cewa ƙarshen daren ya fi, amma ga wanda ya san zai iya tashi ƙarshen daren, wanda ya san yana da nauyin bacci ko akwai wani uzuri ko akwai gajiya kamar yadda muka yi bayani, sai zaɓi farkon daren ya yi don kada ya je wajen neman falala kuma ya rasa gaba ɗaya. Saboda haka dai yanayin ya dace da kowa. Wannan kaso ne wanda yake ilahi ko shar'i, Allah ne ya kasa haka. Manzo Allah sallallahu sai ya bayyana mana don kowa ya samu rabon shi cikin abin da ya shafi sallar dare. Kenan kowa sai ya duba da yanayin shi. Wannan yana nuni akan yadda addinin musulunci yake wato kula da yanayin kowa da halin kowa. Idan an takaita abin ga wani yanayi ko wani hali, wani ba zai iya shiga ciki ba. Amma galibi za mu ga addinin musulunci yakan auna da yanayin kowa. Ita kanta sallah kaga Allah ta'ala ya shar'anta ta ne a yi a tsaye ko wa qumu lillahi qanitina. Shi yasa wajibi ne ko da za ka yi sallah a zaune, in dai za ka iya tashi kai kabar harama, to ka tashi kai kabar harama sannan ka zauna. Saboda asali shine a yi sallah a tsaye. Amma dan kowa ya shiga, akwai wanda ba zai iya tsayawa ba, wani babu kawahun ma na tsayawa, wani kuma ya ji wani rauni a lokacin ba zai iya tsayawa ba, wani yana cikin wani halin rashin lafiyar da a lokacin ba zai iya tsayawa ba, wani yana kan wani abin hawan da ba zai iya tsayawa ba, wanda ke cikin jirgin ruwa doguwar tahiyawar za a yi kwanaki kuma zai yi sallah ba zai iya tsayawa ba, wani zai faɗin ya tsaya. To duka irin mura'ati na wannan ahwalin na jama'a, sai kuma aikin Allah ya ce to ku yi sallah a tsaye shine asali. Wanda ba zai iya ba ya yi sallah a zaune, wanda ba zai iya ba ya yi sallah a kwance. A kwancen ma ma'aikin Allah ya ba mu wani sauƙi, ko kai a gefen ka na dama, ko kai a gefen ka na hagu, ko kai a rigingine, kai har ƙarshe ma ya ce idan ba za ka iya ba ka yi ishara. Har ma malamai suka ce idan mata ƙiya ka yi sallah cikin yanayin da kake, inda kana da hankali, ko da ishara da zuciya za ka yi. Da Allah wannan sauƙi ne ko ba sauƙi ba ne? Shi yasa kenan Allah ya ce babu wani kunci a cikin addinin musulunci. To haka kowace irin ibada, in ka duba azumi haka ne, an farlanta azumi akan kowa da kowa. Kai tsaye wani zai iya watan Ramadan na tsayawa ya ci gaba da azumi, wani kuma matafi ne aka ce to ya aje ya ce ya sha lokacin da ya zauna ya yi da sauran, idan azumin ya wuce sai ya ramka. Wani mara lafiya ne haka, wani ma tsoho ne ya manyanta ba iya haƙurin yunwa da ƙishirwa na wani lokaci, aka ce shi wannan ya ce ya sha, ya ciyar ko a ciyar mishi, idan ma bai samu ba shi kenan. To kaga duka wannan yana akan mi sauƙi na addinin musulunci. Saboda haka babu addinin da ya kai musulunci sauƙi. Idan da musulmi sun sani da ba a soki addinin musulunci ba, ko wata doka ko wani hukunci, wani arne ko wani kahuri ko wani wanda bai san abin da yake ba ka ja ya suka. Ai addinin musulunci babu wani abin suka cikin shi, ya kiyaye halin kowa da yanayin kowa. Duk abin da aka dora mana nan muna iya shi, abin da kuma aka samu uzuri sai aka ce to kuma an muka uzuri har zuwa lokacin da ka fita daga cikin larura idan wata larura ce. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim da Imam Abu Dawud suka fitar da shi, da Imam Tirmidhi shi ma da Imam Ahmad duka sun fitar da wannan hadisi wanda ke karantar da mu wato na farko dai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wutiri a dukkanin wato lokutan dare ukun nan, ya yi wutiri a ciki. Da wanda ka ɗauka ka dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, farkon dare ne, tsakiyar dare ne, ko ƙarshen dare. Sannan hadisi ya karantar da mu abin da ya fi shine ƙarshen dare, domin shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya cika a kan shi, shine abin da ya cika a kan shi. Sannan kuma yana nuna mana falala ta ƙarshen dare. Shi sa idan muka duba Alkur'ani, sau da dama za mu ga Allah ya ambaci ƙarshen dare, ko saukowa ma lokacin zai yi shela ya kira, ya yi kuwa wa zai kira nan amsa mishi, wa zai roƙe ni in bashi, wa zai nema in bashi, aka ce a kashi na ƙarshe na dare. Haka Allah ta'ala ya yabi wasu bayan Allah masu istighfari, masu neman gafara Allah a lokacin ƙarshen dare, wal mustaghfirina bil ashar. Haka za mu samu nassi nassi ko na Alkur'ani ko na hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda suke jinjina wa masu tashi a ƙarshen dare, wanda suke yabo akan masu tashi ƙarshen dare, masu kula da ibada a ƙarshen dare. Babu shakka wannan yana nuni akan cewa wannan lokacin lokaci ne muhimmanci, lokaci ne wanda bacci ke da daɗi, don da ga tashi alama ce ta imani. Lokaci ne wanda in na ga dama na tashi babu wanda ya san na tashi ko da iyalin gidana, kenan ya fi kusa da ni da ikhlasi. In na yi wutirin da a masallaci kaga yayi, ba mamaki wannan ganin na in samu wata matsala ta wato riya ko suma. Haka idan na je gida ba mamaki wannan ganin na ko da an gidana ne in je ina son su gani dan su ce ina yi ko kuma na iya da sauransu. To amma wannan lokacin wanda sallar asuba ma tana mutane wahala, don wanda ya tashi tabbas ya tashi dan Allah ne ba dan wani ba. Ashe lokacin yana da muhimmanci. Amma duk da haka saboda rahama ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba a ce dole sai kowa ya wani lokacin ba. Wanda ya samu hali dai abin da nasu ya ishara cewa lokacin ya fi, wanda kuma yake ganin zai farkon dare, ma'aikin Allah ya yi a farkon dare, ya yi a tsakiyar dare, ya kuma yi a ƙarshen dare. Kowane sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai garibi na hadisi shine da ya ce min kullin laili, take cewa min kullin laili kad autara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me ma'ana min kullin laili? Ai min kulli sa'atin min al-layli, a kowace sa'a. Nan sa'a ma'ana kowane kaso ake nufi, ba kowace awa guda guda ba, kowane kaso daga cikin kaso uku na dare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wutiri. Akwai lafazi na ila sahar, shine fantaha witruhu ila sahar. Me ma'ana sahar? Wa huwa shine huwa akhir juz'in min al-layli, kenan kishi na ƙarshe na dare shine asar. Wannan hadisi a dunkule yana karantar da mu cewa kamar da muka yi ishara, wutiri yana farawa bayan sallar isha'i kai tsaye, shine kaso na farko na dare, yana tafiya har zuwa tsakiya cikin kaso na biyu na dare, yana karewa zuwa kaso na ƙarshe na dare. Kowane kai kayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abinda dai ake so shine a yi da ikhlasi, a tsarkake niyya. Wannan shine ginshiki a cikin dukkanin al'amura na addinin musulunci. Wannan hadisi yana karanta da mu kenan halaccin yin wuturi a farkon dare da tsakiyar dare, ƙarshen dare, amma ƙarshen daren ya fi falala wanda yake tunanin zai iya, kamar yadda muka yi bayani. Sannan farkon wutirin shine sallar isha'i, kenan ba za ka yi wuturi ba sai bayan an yi sallar isha'i. Ya danganta daga yanayin nawa yaushe ake sallar isha'i a masallacin. Ma'auni dai shine sallar isha'i ana yin ta idan shafaki ya fita. Shafaki shine wannan ja kenan na rana, ihmrar shams shine abin shafaki. Idan ya fita ba dole sai ka ce ba sai kowa ya isha'i, ta yadda idan ku kun yi sallah nan kaza ka jira sai kowa ya kare, ba shine ma'auni ba. Ma'auni ko da kuka riga kowa fara yin sallah, in dai shafaki ya fita kenan an yi isha'i, tunda an yi isha'i kenan lokacin wuturi za ka iya ka yi wuturinka. Allahu ta'ala alam. Sai mu je hadisi na gaba na 127, shi ma daga ummuna Aisha, Allah ta'ala ya kare da ita. Mala ya ce ana Aisha radiyallahu anha qalat Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-laili 13 raka'a, yutiru min dhalika bi khamsin, la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha. Daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, har yau dai a cikin bayanin sallah ta dare, musamman wutiri, take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance. Wannan kana fi'ili madi ne wanda yake nuni akan addawam wal luzum, ma'ana abu ne wanda ya rayu akan shi kuma akan shi ya bar duniya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tace ya kasance yusalli min al-laili 13 raka'a, ya kasance yana sallar dare ko yana sallah a cikin dare raka'a 13. Kun ga wannan lafazin, idan aka isha'i akwai rawatib ko akwai ratiba ta bayan isha'i raka'a biyu. To in ka ji ta lafazin da ya ce raka'a 13 kenan hada waccan, wanda ya ce 11 kuma banda waccan, domin dama ita matsayinta daban ne. Ya kasance yana sallah raka'a 13, yutiru, sai ya wutiri, min zalika bi khamsin, sai ya wutiri da raka'a biyar daga hakan. Ya wutiri da raka'a nawa? Raka'a biyar. Mun samu yanzu ƙari akan abin da ya gabata. Ana wutiri da raka'a ɗaya, gashi nan kuma ya zo cewa ana wutiri da raka'a biyar. Dama mun ce ana yi da ɗaya, ana yi da uku, ana yi da biyar, ana yi da bakwai, tara, 11, 13 a bisa waccan fahimta da magabatar. Yanzu mun samu na raka'a ɗaya, ga kuma na raka'a biyar. To shi take cewa yana yin sallah a cikin dare. Wannan min bayaniya ce, yusalli min al-layli, yana sallar dare, 13 raka'a, yutiru min dhalika bi khamsin, raka'a 13 sai ya wutiri daga hakan. Kenan ya raka'a takwas, raka'a biyu ya sallama, raka'a biyu ya sallama, raka'a takwas. Wutirin sai ya dunkule shi da raka'a biyar. Ko da yadda muka yi bayani cewa ya yi ta jero su sai ya zo ƙarshe ya zauna, bai sallama bai tashi ya raka'a ɗaya, sai abin nan ya yi ta ya sallama. Kowace sifa malamai sun kawo, duk da yake kowa gwargwadon fahimta shi zai rinjayar da wata sifa ɗin akan wata, amma dai kowane ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan daga cikin raka'a 13 ne yake yin wutiri da raka'a biyar. Kenan raka'a takwas ce can yake jerowa bibi yana sallama, kenan sallama huɗu yake, sannan sai tashi ya wuce da raka'a biyar gwargwadon irin kaifiya ko sifa da zai. La yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha. Nan sai aka ware sifa ɗaya, aka ce la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha. A cikin wutirin nan na raka'a biyar baya zaunawa sai mi? Sai ƙarshen wutirin. Kenan wancan sifofi guda biyu a nan ba su ne sifa ɗaya, raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a ɗaya, kuma baya tahiya. Maimakon a samu tahiya uku ko raka'a biyu ya yi tahiya ko ya sallama ko ya tashi, raka'a biyu ya tahiya ko ya sallama ko ya tashi, a'a, baya zaunawa, jera su yake biyar. Kun ga mun samu wata sifa nan. To yanzu wasu lokuta din raka'a uku ma an ka haɗe kai sai a yi ta mamaki, wani ya tasbihi, wani ya kaza, wani gashi nan dai. To ana yi da biyar gashi a jera su, ba tsaya ba kuma sai ƙarshe kawai a yi tahiya a yi sallama. Kenan wannan shi ma wani sifa ce daga cikin sifofi na wutiri, saboda ko da mu yi ba, aƙalla idan mutar wani yayi abin ba zai zama to bako gare mu ba. Da yawa daga cikin abubuwan da muke rikici a kansu ko jayayya, rashin karanta su ne. Idan ka sani ko da baka yi ba, za ka yi mamakin wanda ya ba ko kuma shi inkari. Amma galibi mutum yana inkarin abin da bai sani ba. Wani ma sai ya ce sabon abu ne ko shi kuma abin tare ko da wato ma'aikin Allah ya zo da shi ya zo, wancan la'alla wanda ka riƙe din ma bai riga wannan ba, amma suka ce sabo ne. Saboda me? Saboda ba karanta ba, ba ka zauna inda ake karanta ba, kuma ba ka yi tambaya ba, abin da ya kai ka gani nan ka sani shine. To kaga wannan shine yake zama gargajiya, mutum ya riƙe abin da ya sani kawai ta fama da shi, baya neman ƙarin fahimta, baya neman ƙarin ci gaba. Kaga daga na ka samu gargajiya kenan, ina wajen na aba ana kenan. Ko da abin musulunci ne, kada ka ce kai abin da ka tarra gidan kuɗin nan ko garin ku shine kadai. Wannan shine ake ce ma gargajiya. In ka tsaya akan wannan to zaka yi ta jayayya da addini, Za ka yi ta jayayya da gaskiya, za ka yi ta faɗa da ita. To da haka ba haka ya kamata ba. In ka ga abu, to akalla in ran nan ka fara ganin shi, je ka bincika. Ko dai idan kana da usulubi ka tambayi shi wannan wanda ya, ko kuma ka riƙe abin da ya, ka je ka tambayi wani, ka yi adalci, ka ga abin yadda yake. Shi kuma in ya sani sai maka bayani, in bai sani ba kuma sai ya ce ka ƙara gaba. Domin musulunci faɗi gare shi, ilimi faɗi gare shi, kar ka yi gaugawa hukunci. Galibi idan mutum ya hukunta wani al'amari, to ko da gaskiya ta bayyana gare shi bai cika dawowa, sai ka ji ya liƙe dai akan wani tawili ko ya ɓata abin, ko da abin yana da asali. To amma idan da ya tambaya kafin ya hukunci, to wannan zai ba shi dama bin karɓa wannan wato hukuncin ko wannan shari'a, ko da ba shi ya aikata ba, ko kuma ba kanta yake ba, ko da ya zaɓi wani ra'ayi na daban. Kenan a gurguje wannan hadisi ne ingantacce kawai da muka yi bayani daga riwaya ta Bukhari da Muslim da Imam Tirmidhi. Allah ta'ala ya sa amfani mu. Hadisin na da shi ma garib na hadisi, inda yake cewa yusalli min al-layli min raka'a 13 da yake yin wutiri da raka'a biyar, kenan ba daban ba yake yin sha a ciki ne, shine ma'ana min zalika. Kenan a gurguje wannan hadisi kamar yadda muka ji, Ummuna Aisha tana karanta da mu, tana siffanta mu sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dare, cewa raka'a 13 yake. Dama mun karanta a can baya muka ce raka'a 11 ko 13. Ta ce raka'a 11 yake baya wucewa. Ta ce wasu lokutan yakan yi 13. Muka yi bayanin cewa in yi 13 kenan da raka'a biyu ta bayan isha'i, kenan ya sallah raka'a takwas, raka'a biyu, gini akan wancan ƙa'ida salatul laili mathna mathna, sannan sai wuturi da raka'a biyar. A wannan lafazin baya zaunawa, sai ƙarshen ta yake zaunawa, kamar yadda muka ji a cikin hadisi. Sannan daga ciki akwai cewa wuturi da raka'a biyar ana jero su a zauna a ƙarshe ne da lafazin wannan hadisin. In mun yi gaba kaɗan insha Allah za mu ga wato bayanin malamai gini akan wasu hadisan cewa waɗancan subobi guda biyu su ma mutum zai iya wato wuturi a kansu. Shine cewa ko da ya dinga zaunawa yana yin tahiya din, wanda sun ce shine mafi rauni daga cikin subobi, ko kuma ya zauna ya tahiya ya sallama shine mafi rauni daga cikin subobi, ko kuma zai tahiya amma ya tashi kuma haka zai dinga yi har ya yi raka'a biyar din. Amma suka ce wanda ya fi ƙarfi saboda wannan hadisin wanda makaranta yanzu, kula da yanayin al'ummar shi, shi kan shi wasu lokuta yakan yi wannan, ya yi wancan, ya yi wancan. Da wanda bai samu damar yin wannan ba, kada ya samu damuwa. Wanda kake yi din shi manzo Allah sallallahu alaihi yayi, haka kenan babu wani abin damuwa. Amma da an ce su ba ɗaya ce kawai ya ɗauka, kamar lokaci ko kuma yanayin, a ce wuturi dole sai da raka'a biyar misali, wanda bai samu yin biyar ba sai ya samu damuwa. To kun ga mun gani a can farko cewa raka'a ɗaya ma kana iya kai wuturi, kamar yadda za mu gani a nan gaba raka'a uku, gashi mun gani ana raka'a biyar, akwai bakwai, akwai tara, don kowa ya shiga, kada wani ya samu kunci. Da akwai wanda ke so ya koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma baya da hali, ko lokaci ya kure mishi ko wani abu makamancin wannan, zai samu damuwa. Sai ma'aikin Allah ya mura'at, kula da yanayin kowa, domin ya faranta ma kowa, kuma kowa a yi tarayya a cikin alkhairi. Ko da kai ka ɗauki waccan sufa, wancan ya ɗauki waccan, wancan ya ɗauki waccan, duka dai abu ne wanda ya tabbata a shari'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu abin hannu, ya tabbatar mana da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. To ina ganin lokaci ya shiga ko? Ya shiga, ba a yi tambihi ba.
Wata tambaya.
Na'am.
Ɓangaren nawafil da ake jerantawa, akwai nafilar da in mutum aka yi katari ya rasa ta, yana da wani lokacin da zai iya maimaita ta?
Maimaitawa ko ramkawa?
Ramawa.
Eh, duk kowace nafila kana iya ramka ta idan ka rasa, in kana kiyaye ta. Wannan kuma nassin hadisi ne. Man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakaraha wa dhalika waqtuha. Don wanda ya bacci akan wata sallah ko ya manta ta akan wata sallah, ma'aikin Allah ya ce, bai ce farilla ko nafila ba. Shi yasa malamai suka ce kowace sallah kake tsarewa kana kiyayewa, in ka yi bacci kama kara baka yi ta ba, misali sai ka yi bacci sai da ka ji kiran sallah na salatu, kenan kaga baka yi wuturi ba.
Ko kuma raka'atai alfajr, kana tashi ana iqama, kaga ba magana raka'atai alfajr. To an kare sallah kana iya kai tsaye ka ramka, ko kuma ka bari bayan hitowar rana ka ramka. Wasu malamai suna ganin bayan hitowar rana yafi, saboda a ka'ida asali bayan asuba babu wata sallah sai wallaha hitowar rana. Wasu suka ce a'a, tunda aka ce ka ramka lokacin da ka tashi ko ka tuna, ana kare sallah an karamka yayi. Kenan kaga wannan ya shafi kowace nafila. Ba wanda zai ce farilla ce kawai tunda babu nasi. Man nasiya salatan, man nama an salatin aka ce, aw nasiha, na kira ce lita'um, duk wata sallah ta shiga ciki.
A bayyane ake ko a sirrance?
Sallar nafila ta wutiri, abinda akwai misallai na abinda ake karantawa, amma duk abinda karanta na Alqur'ani yayi. Kamar da Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'an, nasi ne akan sallar dare, faqra'u ma tayassara minhu. Amma an samu misallai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan karanta suratul a'la, yakan karanta quliya raka'a ta biyu, yakan karanta qul huwallahu a raka'a ta uku. Wasu lokuta yakan karanta qul huwallahu, falaki, nasi a raka'a ta uku. Wannan misali ne. Amma duk abin da ka karanta na alqur'ani kai sallah, kowace irin sallah, ko farilla ko nafila yayi. Amma duk lokacin da ka samu damar karanta abin da ma'aikin Allah ya karanta, to shi yafi. Na'am.
Idan kamar rasa raka'atan fajr, na bar su, na bari sai rana ta fito, kuma ina yin sallah wallaha, ina iya gwamaye niyyar biyu cikin raka'a biyu?
Na'am. Kai niyya da ta ayyuka bi cikin Cikin sallah guda.
Cikin sallah guda.
Asali idan lokaci bai baka ba, idan kai haka, ko kuma lokacin ba zai rabu ba, idan kai haka, malamai suka ce za ka iya samun ladan niyya biyu. Kai ne kake wani azumi na misali siyama Nabi Allah Dawud, in azumi yau in sha gobe, sai kai sa azumin kai faɗo Litinin, kuma sai kai niyya azumi na sunna ta Litinin, kaga nan dole ɗaya ne za ka yi. To nan suka ce in kai niyya biyu za ka samu ladan azumi biyu. Amma irin wannan wanda zai yi kai wannan kai wannan, suka ce asali shine kai wannan kai wannan, ko ka fara da wallaha ko kuma ka fara da rakatai alfajr ramko, tunda yana yiwuwa ka yi su. Ita kuma wallaha kaga ai tana da adadi mai yawa, kana so raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a shida. Ita ma dai salatul laili wan nahari masana masana. Ma'aikin Allah dai suka ce bakin raka'a takwas yayi wallaha. Wasu suka ce a ba wallaha bace, sallah ce cikin Ka'aba da hantsi ne ya taka kusan lokacin wallaha din. Duka da idan mun haɗe nafila ce yayi, kuma ya sai da ya kai raka'a takwas. Sai da in kai raka'a takwas ko wallaha ko ta nafila, raka'a bibi kai sallama, babu laifi. Kenan abin da ke haɗuwa, abin da ba zai rabu ba, ana iya haɗa mishi niyya. Abin da zai rabu kowane ka yi shi, asali shine ka yi kowane kai daban-daban.
Kamar a bayyane ake yin sallar wuturin ko a sirrance?
Yawa, sallolin dare asali suna biya sallolin dare na farilla ne. Abin da ya fi sallolin dare nafila a bayyana su, abin da ya fi sallolin dare ya sallolin ranar nafila a ɓoye su. To amma ita sallar dare in ka ɓoye karatunta kai yayi, amma ita sallar rana nafila ba a son a bayyana karatunta. Ita kawai asali ta bi sallolin rana ne, amma ta dare kana da zaɓi. Amma abin da ya fi shine ka bayyana kawai da ake bayyana isha'i da magariba da asuba. Allahu ta'ala alam. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da wadata da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu da dukkanin ƙasashen musulmi. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, abinda muke tsoro Allah ka tsare mu, Allah ka raya da mu kyakkyawar rayuwa, kamar kyakkyawar makoma, kamar cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.